Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ta daban na biyu, kashi na 10. Cikin can ƙasar ran shi yake addu'an kar Allah Ubangiji ya tabbatar masa da abin da yake zargi tattare da Samha ɗin. Ita kanta Misha ɗin jikinta sanyi ta je na yi, domin samsam mantawa take yi da wata Samhar a cikin rayuwar fafanta sam. Wani irin kishi ne ta je na ƙoƙarin taso mata mai tsananin ƙarfi a kan fafan nata kuma mijinta. Hakan ya sanya a hankali ta shiga son ƙoƙarin zame hannuwanta da ke cikin nashi. Shi kuma da ya fahimci abin da take son aiwatarwa ne, ya sanya shi sake matse hannun. Sai ma kawai janyo ta jikinsa da ya yi baki ɗayanta, yana ƙarasa zama kan tusita ɗin falon tare da ita a jikinsa. Wani mugun baƙin ciki da ciwon ganin su a hakan ne ya kusa sawa saura ƙiris zuciyarta ta buga ta mutu kowa ma ya huta. Ƙaraso daga ciki mana madam, haka ta ji saukar muryarsa har tsakar kanta. So take ta buɗi baki ta masa rashin kunya da haka. Sai dai tsananin ƙwarjinin da Ubangiji ya masa ya sanya ta kasa ko ɗagowa ta kalle shi. Domin tun a farkon shigowar da suka haɗa ido, duk wani bore da rashin kunyar da ta so ta mai sai ta kasa, duk suna guduwa nasu wuri. Amma 'yar bala'in sai da ta yi ƙas da kanta, ba tare da tunanin ko zai ji ba, ta furta, "Dama ai ba aika na kai ba." Wani ɗan murmushin da ya kusan ɗauke numfashinta ya yi, tare da kwantar da kan Mishi da ke jikinsa kan ƙirjinsa, yana kame duka hannayenta biyu domin baya son ta jiƙa masa aiki. Dan ya fahimci cewar komai nata daban yake, wanda yake da tabbacin a ko'ina in dai za su na raɓar juna, to kuwa tabbas za ta jima tana jiƙa masa aiki. Wani shegen tarin baƙin ciki ne sake ƙume zuciyar Samha, har ba ma ta san lokacin da wasu ruwan hawaye suka zubo mata ba. Tafin hannuwanta biyu ta sanya tana kife fuskarta, tare da furta, "Saboda ka ga ina son ka, shi yasa kake wulaƙanta ni gaban wannan lalatacciyar matar naka da ta riga da ta gama rabar da mutuncinta tun daga titi? Tun da aka ɗaura aurena da kai, baka taɓa bani duk wani kulawa da ya kamata a ce ka bani ba. Duk sanda na zo gare ka korata kake, me yasa? Waye da na cancanci wannan hukuncin? Ba ka so na, don kawai ni na furta ina son ka Jurej? Me na maka da na cancanci haka? Shin dama laifi ne don mace ta fara furta wa namiji cewa tana son shi? Wallahi bai kamata ka min haka ba sam, ban cancanta ba. Tun da aka kawo ni gidan yau tsawon watanni 4 kenan, ko raɓana ka taɓa yi? Bare har wani abu makamancin mu'amala ta auratayya ya shiga tsakaninmu? Me yasa Jurej? Ko dai ban kai ba ne a wurinka? Tun da a gabana, a kan idona, ka mai da ƙanƙanuwar yarinya 'yar cikinka cikakkiyar matarka, amma ni ko oho, duk da hakan na rabu da ku, shi ne komi bai ishe ku ba. Har sai kun fito muraran kun sake nuna min kuɗin abu guda kuke Jurej?" Tsam ya miƙe tare da janye Misha daga jikinsa, ba tare da ya bari ta ƙarasa ba. Ya rufe bakin yana jan hannunta ya yi ɓangarenta da ita. Sai da suka isa har bedroom nata, kana ya mai da ƙofar ya rufe, kafin ya saki hannun nata. Cikin jin haushin rashin kishin da bata da kuma rashin kaifin tunaninta, ya furta, "Me yasa ke har abada baki da kaifin tunani ne? Ƙorafi ba shi ne abu na farko da ya kamaci a ce kin yi a karon farko ba, amma wannan rashin basirar naki ya sanya ke baki fuskantar komi. Da a ce kin yi haƙuri, da ita kanta yarinyar ba ta san abin da ke faruwa ba, amma ɗan banzan haukanki ya sa kin buɗe komai. Samha, ba wai bana son ki ba ne, da a ce bana son ki da ko sau ɗaya ban yi yunƙurin haɗa jikina da naki ba, in ma a ce ƙaddara bana son naki. Kin riga da kin san da cewar ni ba mutum ba ne da zan danne nauyi da haƙƙin da Ubangiji shi da kansa ya ɗaura min ba, kuma a har kullum da wannan abin nake kwana a raina, saboda gudun kada Allah ya tashe ni ranar gobe kiyama da haƙƙinki a kaina. Kin san iyaka manyan malaman da na bi akan haka? Ko kuwa kin san irin tashin hankalin da nake ciki? To duk iyaka binciken da ya kamaci a ce na yi duk na yi, ciki kuwa har da ziyartar manyan asibitoci, har ƙetare na je kan wannan matsalar da kike ji kike kuma gani. Sai daga baya na gama fuskantar komi, amma ba komai ɗin na haƙura a hakan. Zan ci gaba da zama da ke a ƙarƙashin inuwar aure na Samha, kana daga ƙarshe ina son ke da kanki ki je ki nemo wa kanki duk amsar da ya dace akan kamilin mutum da bai ji ba bai gani ba. Ta yaya Allah zai jarrabe shi da laifin da bai ji ba kuma bai gani ba? Allah yana tsarkake duk wanda ya tsarkaka shi." Yana gama faɗin hakan ya sanya kansa yana barin room ɗin nata, zuciyarsa na hankaɗa shi akan ya sanar mata ya riga da ya san ko wace ce ita. Tun da ya bar ɗakin take tsaye ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi ne. Shin me kalamansa suke nufi? Ina kuma suka dosa? Me kenan yake shirin faruwa da ita Samha? Kanta ta dafe da hannuwanta biyu, tana jin tamkar ta fasa ihun kuka ko zuciyarta za ta samu salama.
Sai dai ihun ma bakinta ya mata nauyi, ya ƙi bata haɗin kan fasa ihun. Don haka sai kawai ta zube gefen bed ɗinta da kwata-kwata yau bai ga gyara ba. Wayarta ta lalubo, jikinta har rawa yake yi wajen nemo numbar mahaifiyarta. Sai da ta yi ringing biyu kafin a na ukun aka amsa kiran. Tana ɗauka ta fashe da kuka tare da furta, "Na shiga uku Mami, Jurej wallahi baya so na. Mutuwa zan yi. Mami, ki taimake ni ki sa ya so ni ko da sau ɗaya ne, Mami." Daga ta can ɓangaren mamin ta furta, "Samha, ya kamata a ce Jurej ko shi ne ƙarshen maza a duniya ki haƙura da shi haka nan, habba. Wallahi ni na gaji. Ina zaune ƙalau ba za ki samin hawan ruwa ba. Kullum ke cikin ƙorafi? Duk samarinki a ce kin rasa wanda za ki aura sai mai riƙe laspika? Shi yasa ma ni duk na fita a harkan aurenki wallahi. Nayi nayi kuma ki haushi ko ma samu rabonmu amma kin iya. To ya kike son na yi kuma?" Mamin nata ta ƙarashe maganar nata cikin faɗa sosai, tana kuma yanke kiran. A can ɓangaren Jurej kam, lokacin da ya dawo falon Misha ba ta falon, don haka ita ma bai sake bi ta kanta ba, ya sanya kansa yana ficewa a gidan duka. Kai tsaye Jedans Mansion ya nufa, a compound na gidan ya tarar da duka mazajen gidan, don haka ya nufa wurinsu a girmame yana gaida su, har da Papa El Mu'az da yake shirye-shiryen barin ƙasar ma. Dan sun koyar da kansa ƙasa Jurej ɗin yayi cikin jin nauyin iyayen nashi. Ya furta, "Daddy, Papi, Abba," sai kuma ya dawo da kallonsa kan Papan tare da sake furta, "Dan Allah ku taya ni ba ma Papa haƙuri ya dawo da mamma ɗakin." Ai tun kafin ya ƙarasa furta ɗakin nata, Papan ya daka masa tsawa tare da furta, "Ka fita ido na in rufe Jurej, kar ka yi tunanin ƙwarjininka ko girmanka zai sa ka samu shiga abin da babu ruwanka, domin har gaban abada mu ne mahaifanka kuma sama da kai, don haka wannan magana ba taka bace, kuma tun da Abida ta ce ba ta ƙaunar ahalina, kenan har da ni ba ta ƙauna, ni kuwa zan iya yin komai akan ahalina, ciki kuwa har da ba da rayuwa na akan su." Daga haka ya miƙe, domin dama Jurej ɗin kamar ya san akan abin da suke maganar kenan. Sun yi sun yi mai da mamman amma ya ƙiya, domin wani irin shegen kafiya ne da shi akan abu. Duk yanda ahalin suke da kafiya da riƙe abu a rai, shi duk sai ya zo ya dame su ya shanye. "Mu'az, idan har da gaske kake, ba wai iyaka saman labbanka maganan ya tsaya ba, idan har da gaske kake, kuma mun isa da kai a matsayin ‘yan uwa kuma abokanka, to muna son ka dawo da Abida ɗakinta." Ya rufe hannun Papi da ke cikin nashi yayi, tare da faɗin, "In dai kuwa hakan shine zai sa ku yarda da maganata, to wallahi sai dai kar ku yarda, domin kuwa har gaban abada wanda ya nuna ƙiri-ƙiri baya ƙaunar nawa, to ni ma kuwa duk inda na kai ga so da ƙaunarsa na bar shi kenan har gaban abada, ko da kuwa idan na yi hakan zan cutu, kai ko da kuwa a ce zan mutu ne." Yana gama faɗin haka ya sanya kansa yana barin wurin, domin iyaka wannan tuno masan da suka yi ta farfasa zuciyarsa yake sosai, dan shi ɗin ɗan zafin kai ne kuma mai ra'ayin riƙau. Duk da kallo suka bi shi, cike kuwa har da Jurej, don shi ma har da tashi mahaifiyar yake tausayi, tunda ya lura kamar akwai wanda ke amfani da ita ba tare da saninta ba, tunda abin ya kai su ga har da marinta mahaifinsa ya yi, kuma ba wai ta daina fitine-fitinen ba ne, a'a, duk sanda zai je gare ta kullum akwai sabon babi na faɗan da take buɗe masa. A sanye ya bar wurin ba tare da ya iya furta ko da ƙala ba ne. Kai tsaye sai da ya fara biyawa ta wurin Jedan Turaki da ya sake tsofewa sosai, shi yasa duk wasu abubuwan ba komai ake faɗa masa ba. Gashi kuma yana hali na jinya ne, wanda kusan kullum ake aikin fita da shi ƙasashe daban-daban. A kwance kamar kullum ya tarar da shi, sai Hajiya Ama da ke kishingiɗe gab da shi. Zama ya irin na tankwashe kafafun nan, gaida su yayi cikin jin nauyi a kuma kunyace, dan sosai har yanzu yake jin nauyin Ama ɗin. Sai dai ita kuwa a nata ɓangaren ma san mantawa take da wani batunsu da yanda ta tarar da su. Hannuwansa tsohon ya kamo cikin muryarsa da babu ƙarfi sosai, ya furta, "Babban malami, muna lafiya?" Hannunsa ya ɗora saman na tsohon cike da ƙaunarsa, ya furta, "Lafiya, alhamdulillah kaka." Kunnen Jurej ɗin ya ɗan jaba da yawa bayan da zai ji ciwo, ya sake furta, "Ƙwarai kuwa, a yanzu kusan zan iya cewa na fi kowa sanin lafiyanka, tunda ka gama samun cikon muradinka. Fata da burinka ne Allah ya cika maka, Jurej Tabit." Murmushinsa mai cike da kamala ya yi, kana daga nan a natse ba yadda hankalin tsohon zai tashi ba, ya sanar masa da komai da ke faruwa. Sai da ya ɗan jima kafin ya ce da Jurej ɗin, "Tashi ka je, Allah ya maka albarka magada annabawa." Sai da ya sake risnar da kansa, kana ya miƙe yana masa sallama ya bar fat ɗin nashi. Hajiya Ama Fafin ya kalla, tare da furta, "Ko ke kina da masaniya akan haka?" Kanta ta gyaɗa mishi alamar eh ta sani ɗin. "To amma me yasa ba a sanar min ba?"
Saboda yanayi na jikinka da ke hawa da sauka ne baffin su. Kawar da kansa gefe ya yi tare da faɗin, daɗina da mata, duk tunaninku mafi yawanci iri guda ne. To me zan yi in kun sanar min ɗin? Da tun wuri ban yi matufkar hanci ba Samisha? Ke dai har yanzu na fuskanci ba za ki taɓa canzawa ba, inda abin da ya shafi lafiyan ɗaya daga cikin ahalinki ne kamar ɗan naki El Mu'az da sak duka halayenki ya kwaso. Sai kuwa wancan faratun jikar naki, wacce dama take mai sunanki, ‘yar wajen Samir Jedans, da tabbas na jima da sani. Cike da karsashin fitar da ya zunguro mata wacce ya jima ba a yi irin ta ba yau yake yi. Don haka cikin farin ciki da murna ta ce, to baffinsu in banda abinka a solobiyo ne zai zauna gaban idonsa a wulaƙanta jininsa kuma ya ƙyale ko? Mu har abada akan gaskiyar mu muke, ku ne dai kuke ganin mu ɗin mafaɗata ne kawai, amma gaskiyar ga ta nan a zaune. Dan murmushin ƙarfin hali yayi tare da furta, to shikenan, yanzu ya kike ganin za a yi? Game da ta faɗi da alamar tambaya. Zancen dawo da uwar yaran Mu'az, ɗan rausayar da kanta gefe ta yi, tare da faɗin duk hukuncin da ka yanke ai shi ne daidai. Ta faɗi tana fara matsa masa ƙafafuwansa. To yanzu shi kenan da ya kira min shi El Mu'az ɗin. Wayar shi ‘yar ƙarama Nokia sai shegen kuɗi ta ɗauko masa. Kai tsaye ta lalubo nambar El Mu'az ɗin. Tana shiga ta miƙa wa tsohon. Amsa yana katse kiran don ya san ba zai ɗauka kiran nashi ba. Yana katsewa kuma sai ga kiran Mu'az ɗin ya sake shigo masa. Yana ɗaga wayan cike da umarni tsohon ya ce da shi lallai yanzu ya zo, yana da buƙatar ganinsa. Da ke dama yana cikin gidan ko ina bai fita ba. Sai gashi tamkar ƙiftawar ido. Da sallama ya shigo a natse yana sake gaida iyayen nashi, duk kuwa da cewa bai wani jima da fita ba. Dan kallon shi tsohon yayi tare da furta, ni kuwa Mu'azzamu sai nake jin kamar wata magana tana min yawo a kunne. Sai kuma ya ɗan nisa tare da ci gaba da faɗin, sai nake jin wai kamar na ji an ce ka rabu da Abi da uwar yaranka. Wani gumin tashin hankali ne ya fara zubo masa, sai kuma ya jarumtakar amsawa da faɗin, eh haka ne baffe. Cikin dattako tsoho mai ran ƙarfe ya sake duban yaron nashi tare da furta, me yasa ka aikata hakan Mu'az? Dan me zaka yanke wannan ɗanyen hukuncin haka? Sai kuma ya yi shiru. Shi kuwa El Mu'az ɗin da ke riƙaƙƙen ɗan boko ne, bai ɗauki hakan a komi ba. Ya ɗan shafa sumarsa tare da cewa ba zan iya jurewa ba ne baffe. Ba zan juri ganin ana wulaƙanta ahalina ba. Na gaza, ƙoƙarina ya ƙare ne baffe. Zan iya ɓatawa da kowa da komi da ke cikin duniyar nan, in dai akan ahalina ne. Ɗan kaikaitawa tsohon ya yi, sai kuma ya saki wani ɗan murmushi mai ciwo. Kana cikin sanyin murya da irin azabar da yake amsa daga ko'ina na cikin jikinsa, ya furta, mu yi haƙuri da junanmu. Ita kanta duniyar ma meye ita? Mu yafe wa junanmu, sabida wata rana dukkanmu za mu rabu da juna, rabuwar da ba za mu sake haɗuwa ba, sai a gaban Ubangiji mahaliccinmu. Sai dai mu yi addu'an gamawa da duniyar kanta lafiya, tare da addu'ar Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Tashi ka je. Amma ka sani umarni na baka ba neman shawara ba, lalle ka dawo da uwar yaranka ɗakinta tsakanin yau da kuma gobe. Allah ya maka albarka tare da duka sauran ‘yan uwanka. Hakan kuwa aka yi. Yana fita waya kawai ya sanya ya kira wani kawunta da ke can Islamabad ɗin akan cewar ya dawo da matar nashi. Yana fita tsohon ya sake kiran duka yaran nashi. Dukkansu ya haɗe musu nasiha sosai akan yanke hukunci cikin fushi, domin ba abu ne mai kyau ba, kowa ya san da hakan. Sai kuma ya ɗora musu da faɗan dan me za su ɓoye masa wancan zancen, nan dai suka dinga bashi haƙuri. Ya sake ɗora musu da wata nasihar mai kama da wasiya wasiya. Shi kuwa a ta can ɓangaren Sheikh Jurej yana shiga fat ɗin anninsa, tun daga yadda ya ganta a kumbure, ya san da cewar yarinyar ko uwar yarinyar sun sake kumbura wani bala'in kenan. Ko sallamar shi ƙin amsawa ta yi, da ya gaida ta ma bata amsa shi ba. Sai ma dubar shi da ta yi cikin faɗa da mugun fushi da ɓacin rai. Ta furta, ka san Allah Jurej, ka fita idona na rufe, idan ba haka ba wallahi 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 zan yi mugun saɓa maka. In ban da shashanci ma, me za ka yi da wannan ballagazar yarinyar 'yar fim da ta gama dama kwalarta da mazajen waje don kawai jawa kai masifa? Me za ka yi da ita? Har kana nuna fifiko tsakaninta da 'yar uwarka? Macen kirki da mutunci kamar Samha kamilalliyar yarinya? To wallahi ka sani umarni nake baka ba shawara ba, na haramta mishi gare ka. Idan kuma har kai hakan don ganin babu idona, to ka sani ban yafe maka ba wallahi, don haka sai ka zaɓa ko ni ko ita. Cikin tsananin firgici da tashin hankali, Jurej ɗin ya ɗago fararen idanuwansa da suka soma canza launinsu, yana kallon mahaifiyar tasa, jin furucin da take akan rayuwarsa, duniyarsa, wacce kaf duniyar ba zai taɓa iya haɗa sonta da kowace mace ba. Iyaka kallon da kawai yake mata Shi ya tabbatar mata da cewa lallai Misha ɗin ita ce numfashinsa, ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba, wanda hakan ya yi matuƙar firgita ta. Don haka cikin ƙunar rai ta miƙe tsaye, ta furta, "Kar dai ka manta ni ko ita shine lissafin." Daga haka ta nufi hanyar samanta, tamkar kuma daga saman haka ya ji muryar mijinta, Daddyn Jurej, yana mai furta, "Ina kuma za ki je? Baki zo kin amshi naki hukuncin ba, Zainab? To dawo ke ma zaɓi biyun zan baki. Ko dai ki janye banzar maganar ki akan shashashan batunki, ko dai ke ma a naki bakin auren wallahi. Tunda na ga da dukkan alamu ke ba za ki taɓa yin hankali ba." Ya yi maganar cikin ɓacin rai sosai shi ma, don a gaskiya lamuranta sun fara kai shi bango shi ma. Haba, wace iriyar zuciya gare ta? Kawai ka tsani mutum ba tare da ya maka komai ba? Jikinta ne ya shiga rawar tashin hankali, domin kuwa waɗannan abubuwan biyu duk ba za ta taɓa bari su faru ba, ko ta ce ba za ta bari hakan ya ci gaba da faruwa ba. Domin wata muguwar tsanar Misha ɗin take ji tun daga ƙasar ranta, amma sai ta danne hakan a cikin zuciyarta, tana mai furta, "In ka san wata ai baka san wata ba." Da hannu Daddy ya ma Jurej ɗin umarnin tafiya, shi kuma yana bin bayan matar nashi. Jiki a matuƙar sanye ya fice a gidan baki ɗaya. Shi kuwa Daddyn tun da ya ritsa Anne a ɗakinta, ya dinga zazzaga mata bala'i da masifa. Ya ce in takamarta za ta ce ita ɗayar matar shin ‘yar uwarta ce, to ai shi ma ɗayar matan ‘yar uwar shin ce, don haka ta shiga taitayinta, ko dai a yi biyu babu kyau. Tuƙi yake amma a cikin zuciyarsa tunani yake, don Misha rayuwarsa ce, ita kuma mahaifiyarsa duniyarsa ce. Kun ga kuwa dolen dole akwai babban rikici, tunda sai kana da rayuwa za ka iya rayuwa a cikin duniyar, kamar yadda dole sai da duniyar za ka iya rayuwa. In babu duniya, to a ina za ka yi rayuwar? Babu. Rayuwa gajeruwa ce, kuma ɗaukar gaba ko ƙin yarda da mutane ɓata ne ga cikakkiyar farin ciki. Ka yi dariya duk lokacin da ka samu dama, ka nemi gafara idan ya zama dole, kuma ka bar abin da ba za ka iya canzawa ba. Nasara tana zuwa ne ga masu gaskiya da amincewa da kansu a duk abin da suke yi. Abin da kake buƙata kawai shine ɗan rashin tsoro da cikakken amincewa da kanka, sannan nasara za ta biyo baya. Lokacinka yana da iyaka, don haka kar ka ɓata shi kana rayuwa kamar wani, maimakon ka rayu da ainihin kanka. Wayyo Sheik, ji yake ina ma a ce bai riga da ma ya zo duniyar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta a bayyane, yana jin sassauci da sauƙin abin tunda har mahaifinsa ya shiga maganar. Amma duk da haka zai jajirce ƙwarai har sai ya ga ya yi iyaka yinsa, domin kar auren annansa ya lalace akan nashi auren. A daidai wannan gabar baya ma iya magana, saboda azaban da yake ji har cikin zuciyarsa, cike da damuwar ganin irin damuwoyin da ke fuskantar shi. So don haka sai bai nufi gida ba, sai kawai ya wuce kamfaninsa na All in the World Products. Don dama ya jima bai leƙa ba, kuma da ke akwai yaran amana masu halacci, shi ya sa sam-sam ba ma don sunan shi da ke ɗauke da kamfanin ba, da ma ba kowa ba ne zai san da cewar nashi ne. Misha kuwa, tunda ta shige ɗakinta ta saka lock ta kwanta, zuciyarta na mata babu daɗi, don haka ko leƙowa ma bata samu damar yi ba har dare. Duk wani uzurinta da ya kama a can take yi, dama ba wani damuwa da abinci masu nauyi ta yi ba, don haka sai bata wani damu ba. Tarin snacks dangin su cake ɗin da ke ciki a cikin fridge nata kaɗai sun wadatar, don haka sai kawai ta yi shirin baccinta ba tare da tunanin ko zai iya shigowa ba. Ta yi kwanciyar ta ranta fes. Can cikin dare wani mugun fitsari ya tashe ta, don haka sai ta ɗan kunna light dome ɗin da ke bedside nata, tana ɗan kunna hasken. A hankali ta zuro kafafunta ƙasa, tana saka silifa ɗin da ke gaban bed ɗin, haɗi da gyara hulan kanta tana miƙewa ta fara nufar toilet ɗin. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya, naku ne har abada, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.